أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a cikin kwanukan nan, kwanuka na juyayin Ashura wanda yake da alaƙa da Ashura ɗin. A shirye-shiryenmu na baya mun tattauna akan abubuwa da suke da alaƙa da Ashura. A yau ɗin ma insha Allah a cikin zauren namu za mu tattauna abin da yake da alaƙa da Ashura ɗin, wanda kuma kamar yadda kuka sani a cikin zauren namu mukan kasance tare da matasa kamar yadda unwanin shiri ɗin ke nuni, shiri ne mai taken matasan Ashura. Insha Allah za mu je ga matasan namu domin su gabatar da kawukansu kafin mu shiga cikin shiri ɗin. To bismillah ku. Bismillah.
Sunana Ali Murtada.
To Ali Murtada.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mustapha Abdulnariya.
Muhammad Mustapha ba.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq Abubakar.
Muhammad Sadiq. To muna yi muku barka da zuwa tare da ƙara taya mu juyayi, taya junanmu juyayi na waɗannan kwanuka, kwanuka na juyayi da kisan gilla da aka yi ma 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A yau shirin namu zai ɗauki wani janibi wanda yake da matuƙar muhimmanci a cikin waƙi'a ɗin ta Ashura, shine janibin mataimaka a al'umma ko mutanen da suka taimaki dukkanin ɓangarorin guda biyu. Saboda ai ba a in kaga ana faɗa ɓangarori biyu ne suke faɗa ko? Hakanan kaga wani ya zalunci wani, ɓangarori ne guda biyu ko? So hakanan al'amarin waƙen Ashura ita ma tana da ɓangare biyu. Akwai ɓangaren wanda suke kan gaskiya, su ne su wane? Wa zai gaya min su waye ke kan gaskiya? Na'am. To a gaya min in ji.
Su Imam Hussein.
Su al-Imam al-Hussein alaihi salam ko? Yazidu kuma su ne 'yan ta'adda masu ta'addanci, masu ƙoƙarin ganin sun dishe hasken musulunci ko? To dukkanin ɓangarorin, ɓangaren Yazidu da ɓangaren al-Imam al-Hussein alaihi salam, kowanne shi kaɗai ya yi abin da ya yi? Shi kaɗai ya tashi ya yi?
Da ashab
Da mataimaka ko? Al-Imam al-Hussein alaihi salam yana da wanda suka taimake shi, sannan Yazidu yana da wanda suka taimake shi wurin yin ta'addancin ko? To yaya siffofin waɗannan mutanen suke? Su wane ne waɗannan wanda suka yi taimakon? Za mu fara ɗaukan ɓangaren al-Imam al-Hussein alaihi salam ko? Mu kawo wasu daga cikin waɗanda suka taimake shi. Wa zai gaya min ɗaya daga cikinsu mataimakan shi? Yawwa, na san kun sani, a faɗa min in ji. Na.
Kamar ashab is wa su da kyau su zo su taya.
Na, kaman wane misali? Akwai wanda suka ta taimaka mashi ko? Za mu iya faɗin sunansu? Sunaye. Mun sani? To, shine yau za mu zauna ɗin mu yi magana saboda mu san waɗanda suka taimaka mashi ko? Mu san wani irin siffofi suke da shi, menene kyawawan halayensu, me ya taimaka masu wurin su zamo har sun taimaki gaskiya ko? Saboda wani ai ƙarya yake taimako ko? Akwai inda suka taimaki ƙarya a wannan lokacin. Za mu iya ganin me yasa suka taimaki ƙarya? Ƙila wasu siffofi suke da shi wanda ya taimaka masu suka zama haka ko? Suka zama mataimaka ƙarya, mataimaka zalunci, mataimaka ta'addanci ko? Wanda suka taimaka ko kuma suka yi ta'addanci. Haka nan janibi guda akwai wanda suka taimaki gaskiya, suka taimaki al-Imam al-Husaini, suka taimaki addini. Su ma suna da siffofi ko? Idan muka ji siffofin me za mu yi? Na zai gaya min me za mu yi? In muka ji wannan siffofin na mataimaka al-Imam al-Husaini alaihi salam, me hakan yake nufi? Me ya kamata mu yi? To a ba Murtada ya magana mu ji. Na.
Sun yi abin da shi mu.
Mu yi ƙoƙarin koyan su, kwaikwayon su ko? Mu kwaikwayi abin da suka yi. Haka ne? Su kuma waɗancan faɗayan janibin, me za mu yi in muka ji sifofinsu?
Za mu koya ba.
Ba za mu koya ba. In muka ga mutum na yi, mu ce kada ya yi. Mu ma mu hana kanmu ko? Mu ƙi, mu san cewa mummunan abu ne, wannan abin zai kai mutum zuwa ga me? Zuwa ga halaka ko? Ya zamo ranar tashin alƙiyama aka tashi ka ce ina 'yan aljanna aka tattaso. Ina za a ga mutum yana aikata ayyukan mataimaka Yazidu?
Cikin jahannam.
Yawwa, kaga zai kama hanyar hagu ne ko? Suna can. Waɗannan kuma mataimaka al-Imam Hussein, in ya zamo ka siffantu da sifofinsu, mun kwaikwayi abubuwan da suka yi, me za mu yi?
Za mu shiga janna.
Za mu samu aljanna. Wa yake son kada ya shiga aljanna? Akwai mai so? Akwai mai so?
A'a.
Ba mai so? To don haka kaga ashe muna da buƙatar mu san sifofin ko? Tunda sifofin ne idan muna yi zai kai mu ina? Zai kai mu aljanna. Sannan tunda ba mu son mu shiga wuta, wayannan sifofin da ayyukan da waɗancan suke za mu me? Za mu guje shi kada mu yi ko? Haka ne? Na. To, za mu ɗauko ɗaya daga cikin mataimaka ɗin na al-Imam al-Hussein, shine ɗan uwansa. Waye ɗan uwansa? Waye san ɗan uwan al-Imam al-Hussein da aka kashe?
Nabi Hassan.
Ha?
Al-Hassan.
Al-Hassan? Shi ma yana lokacin da aka yi waƙen Karbala yana nan? Ha? Yana nan a lokacin? Ba shi ko? Ai ya riga ya rasu ko? Ya riga ya shahada, an ba shi guba. Da aka ba shi guba sai ya zamo ya me? Ya bar duniya, ya yi shahada sanadiyyan wannan ko? Kafin waƙen Ashura. Don haka shi ba mu tsammani ya zamo yana cikin wa? Cikin wa'inda aka yi waƙen Ashura da su ko? So ai yana da wasu 'yan uwan ko? Wane ne? Yawa, Sadiq zai faɗa mana.
Guda ɗayansu shine Abbas da ya zo ya taimaka Imam Hussein, ya so ya kai mishi ruwa.
Abbas ɗaya ne daga cikin 'yan uwansa, 'yan uwan al-Imam al-Hussein alaihi salam ko? Ɗaya daga cikin suna ko laƙabi da ake mashi ana ce mashi al-akh, ɗan uwa ko? Ɗan uwan wane?
Imam Hussein.
Ɗan uwan al-Imam al-Hussein alaihi salam. Don haka za mu yi magana a kan shi, mu san sifofin shi. Ba shi kaɗai ba ne ai ɗan uwan shi ko? Akwai wasu ko? Yana da 'yan uwa, yana da ɗan uwa Uthman ko? Yana da ɗan uwa Abdullah ko? Su huɗu duka 'ya'yan mahaifiyansu dukan sun yi mene? Sun yi shahada, an kashe su a Karbala ko? Haka ne, mun san su? Yawwa. To za mu fara ɗaukan babban, mu yi maganan shi, mu ji wane ne shi, mu san menene sifofin da yake da shi, sannan sai mu yi ƙoƙari a ƙarshe ya zamto domin mu kwaikwayi waɗannan siffofin domin rayuwarmu ta yi kyau. Haka ne ko ba haka ba? An gane abin da nake cewa? Yawwa. To, Sadiq ya gaya mana sunan shi. Wane aka ce sunan shi?
Abbas.
Abbas. Ana mai laƙabi da Al-Akh ko? Ɗaya daga cikin laƙubbansa. Yana da sunaye, yana da laƙubba da yawa, amma dai abin da ya kamata mu sani shine shi ma ɗan uwan al-Imam al-Husaini ne. Me yasa ya aka ya zama ɗan uwan al-Imam al-Husaini?
So da daman ya sai ya kai ma Imam Hussein ruwa.
In ina so in ce wannan ɗan uwana ne, akwai 'yan uwa ta jini ko? Wanda kila kun haɗa jini da su, ko baban ko mahaifiya da mahaifi ɗaya. Da muka tambaya, Murtaza ya ce mana wane ne ɗan uwan al-Imam al-Husain? Ya ce al-Imam al-Hassan ko? Ya aka yi al-Imam al-Hassan ya zama ɗan uwan al-Imam al-Husain? Saboda mahaifinsu ɗaya, mahaifiyansu ɗaya ko? ‘Ya'yan Sayyida Zahara ne da al-Imam Ali alaihi salam ko? Haka ne? Shi sa ya zama ɗan uwan shi ko? To shi ma hakan nan Abbas ɗan uwa ne ga al-Imam al-Husain. Saboda mene? Saboda shi ɗan uwan wane, ɗan ɗan wane ne? Ɗan ɗan wane ne? Ɗan ɗan Imam Hussein? Ɗan ɗan wane? Ɗan ɗan Imamu Ali ne. Al-Imamu Ali alaihi salam. Ɗan ɗan Al'imamu Ali ne. Bayan shahada na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ta yi shahada ai ko? Da ta bar duniya, Al'imamu Ali alaihi salam da ya tashi yin aure sai ya auri wata. Mun san sunanta? Sunanta Fatima ita ma. Kamar yadda sunan Sayyida Zahra Fatima, ita ma sunan wanda ya aura daga baya ne Fatima, bayan rasuwan mahaifiyansu Al'imamu Hassan da Al'imamu Hussein. Ha? Muna ji? To, ya auri wannan sunanta Fatima Alkilabiya ko? Fatima sunanta. To, ita wannan Fatiman kamar yadda tarihi ya nuna ita ce ta haifa ma Al'imamu Ali alaihi salam ‘ya'ya. Daga cikinsu shine wane? Al-Abbas. Ko? Abbas ɗin nan shi ma ɗan ɗan wane ne kenan?
Ɗan Imam Ali.
Ɗan ɗan Imamu Ali, amma kuma ba ɗan ɗan Sayyida Zahra ba ne ko?
Eh.
Sunan mahaifiyan shi ita kuma wace?
Fatima.
Fatima Alkilabiya ko?
Eh.
To, ita wannan Fatima ɗin ta haifi banda shi ta haifi wasu 'ya'yan. Ana cewa kamar tarihi yana nuna ta haifi wasu 'ya'ya kuma kamar har guda huɗu. Kuma duka huɗun a filin Karbala su ma suka yi me? Suka yi shahada. Duka ana aka kashe su. To, mun san mahaifin shi yanzu, mun san wane? Mahaifiyansa ko? Mun faɗa yana da 'yan uwa guda huɗu ko? So, Al-Abbas yana da wasu laƙubba wanda insha Allah kamar yadda ake mun ishara za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo sai mu yi bayani akan wannan laƙubba ɗin da yake da shi. Mun san laƙabi? Mun san laƙabi?
Eh.
To shi kenan, in muka dawo za mu faɗi wasu daga cikin laƙubba ɗin na Al-Abbas insha Allah. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu koma mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu din muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne da yake da taken Matasan Ashura. Kafin tafiya muna magana dangane da ɗaya daga cikin mataimaka na Al-Imam Hussein alaihi salam a waƙi'an Karbala. Muna magana akan wane ne? Al-Abbas. Muka ce ɗa ne ga
Na Imam Ali.
Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Don haka ta haka ne tabi da wannan ne muka ce ɗan uwa ne gawa Ga Al-Imam Hussein alaihi salam ko?
Imam Hussein.
Mun faɗi sunan mahaifiyansa wacce mun ce ita ce Fatima Alkilabiya ko? Sai dai ana mata laƙabi da Ummul Banin ko? Ana mata wannan laƙabin. Mun taɓa jin suna? Mun taɓa ji? Yawwa, ya taɓa ji Ali. So ana mata laƙabi da Ummul Banin. To, shi ana cewa an haife shi a 4 ga watan Sha'aban shekara ta 26 a ruwaya bayan hijira sai aka haife shi. Sannan lokacin da mahaifinsa ya rasu, Amirul Mu'minin ya shahada, aka sare shi ko? Mun san shi ma kashe shi aka yi ko mahaifin shi? Mun san wannan? Yawwa, kashe shi aka yi. To lokacin shi kuma yana da shekara 26, yana da shekara 14, yana da shekaru 14 aka yi wannan. Daga baya kuma sai ya zamto a ƙarshe ya yi shahada lokacin Al'imam Hussein alaihi salam yana da shekara 34. To, kamar yadda muka ce kowane mutum yana da, a Larabawa suna da al'ada ko? Daga cikin al'adunsu shine sukan yi ma mutum su sa mashi laƙabi ko su sa mashi alkunya. Laƙabi shine za a kalli siffan mutum sai a ce mashi kaza ne. Misali in aka ce mutum kyakkyawa ne ƙila, ko siffan jiki ko siffa na ɗabi'a, sai ya zamto an sa ma mutum laƙabi bisa wannan. Ko kuma ya zamo an yi ma mutum alkunya. Mun san alkunya? Shine idan ka ji an ce baban wane, kaman baban Hassan ko baban Hussein, shi ake ce ma me?
Alkunya ko? Mun gane haka? Mun gane? Shi ake ce ma alkunya, sai a ce ma wane baban wane, saboda ba a san a kira sunan shi kai tsaye ko? Larabawa suna da wannan, mu ma muna da wannan ko? Ba a kiran sunan manya hakan nan ko? Sai a ce baban wane ko? Sai a kalli ɗan shi sai a kira sunan, a haɗa shi da shi ko? Haka ne? To wannan shi ake ce ma alkunya. Shi kuma laƙabi za a iya kallon siffan mutum ne ko siffa na hali ko siffa na jiki, duka a ba mutum suna. To dukan shi yana da waɗannan guda biyu ɗin. Shi sa shi ma sunan shi Abbas, amma me ake kiran shi? Abul Fadl ko? Ko a ce Abul Fadl ko Abul Fadil ko? Shi Fadl ɗin sunan ɗan shi ne ai ko? Mun san haka? Sai muke cewa Abul Fadlul Abbas, sunan shi Abbas amma sunan ɗan shi Fadl, sai ya zama ana me? Ana cewa baban Fadl ko? Kamar yadda muke cewa baban Muhammad, baban Ahmad, haka ne ko? To su ma haka. So ɗaya daga cikin suna laƙabban shi kenan ko alkunyan shi kenan, wanda yana da wasu sunaye ɗin, yana kuma da wasu, sannan yana da wasu sunaye ɗin, kamar ana ce mishi me? Kamaru Bani Hashim ko? Ɗaya ne daga cikin sunayensa wannan, Kamaru Bani Hashim. Me yasa ake ce mishi? Saboda mutum ne kyakkyawa, an ce dogo ne kyakkyawa sosai, yana da kyawun sura. Mun san kyau? To yana da kyau sosai, kyakkyawa ne shi, mutum ne wanda yake kyakkyawa, don haka ne ake ce mishi me? Kamaru Bani Hashim, yana da kyau sosai. To wannan ɗaya ne daga cikin abin da ake kiran shi da shi, wanda wannan ɗin kamar yadda muka sani mun san kyau ko? Wani Allah ya rarraba mutane iri-iri, kowa a irin yanayin shi yana da kyau a idon mahaliccinsa ko? Ƙila mu ne dai, ƙila mun fi son mutum ya zama kaza da kaza, sai mu ce wane na da kyau ko mu ce wane bai da kyau ko? Amma a wurin mahalicci kowa menene? Sifan da ya halicce mu, ya halicce mu da sifa mai kyau, haka ne? To akwai mutane iri-iri, wasu suna da kyawu a fuska ko? Wani in ka ga fuskan shi mai kyau, kuma idan ka ga ɗabi'an shi, kyawu iri biyu ne, akwai kyawu na ɗabi'a, akwai kyawu na me? Na jiki ko na suran jikin mutum, haka ne? Mun san ɗabi'a, mun san halaye, kamar me? Kamar menene hali? Wa zai gaya mana wani hali mai kyau ko mummuna? Wa zai gaya mana? Ko ba san hali ba? To a ba Murtaza ya faɗa mana.
Kyakkyawa ne. Wani abu mai kyau ne.
Wani abu mai kyau? Kamar me? Wani abin?
Masana miya ta mutane cikin aikin sun da ba su iya.
Mu ce ƙarya, in muka ce ƙarya mai kyau ne ko hali ne ko ba hali ba? Ɗabi'a ce ko ba ɗabi'a ba ƙarya?
Ɗabi'a ba mai kyau ne.
Ɗabi'a ce ba mai kyau ba. Gaskiya fa? Gaskiya, tausayi, adalci, ɗabi'u ne wasu iri? Ai ba a ji, ko ni ba na ji daga nan bare na gida. Na a faɗi in ji?
Masalan shi ya taya mutane ko wasu ba su taya mutane, wasu sai su duki mutane a hakansu.
To akwai halaye ko? Akwai halaye masu kyau, akwai me munanan halaye ko? To za mu ga wani mutum ƙila fuskan shi mai kyau ne ko? Amma halin shi fa mummuna. Wani kuma za mu gan shi fuskan shi mai kyau ne kuma halin shi mai kyau. An fi son wannan ko? Wani kuma za mu gan shi ƙila ko a kallon mu ko mu yanda muke kallo, fuskan shi ƙila ba mai kyau ba ne ko jikin shi, halittan shi, amma mene? Amma ɗabi'an shi mai kyau ne ko? To duka muna da irin wannan ko? Ƙila mu a ma'aunan da muke aunawa mukan auna ƙila mutane a irin wannan ko? Haka ne? So amma mafi muni shine mene? Akwai wani abu da Bahaushe yake ce ma kyan ɗan maciji. Mun san kyan ɗan maciji?
Idan ka ga abu mai kyau, mai kyau, mai kyau, ko mutum yana da kyau, suran shi mai kyau, amma halin shi mummuna ne, to shine sai Bahaushe sai ce kyan ɗan maciji. Me yasa ya siffanta shi da kyan ɗan maciji? Maciji yana da kyau ko bai da kyau? Maciji yana da kyau ko bai da kyau? Bai da kyau?
Bai da kyau.
Ɗan ƙarami irin macijin nan, ɗan ƙarami, bai da kyau a jiki? Jikin shi zaka ga yana da kyau mana ko? Yana da kyau a jikin shi. Ɗan ƙananan irin maciji, ɗan maciji, za mu ga jikin shi yana da kyau, ƙila ma da santsi inda za mu taɓa ko? Da sauransu.
Idan mun taɓa sam irin haka su kashe mu.
Kun taɓa taɓa?
A'a, ma su iya.
To kun ga kyan ɗan maciji, in Bahaushe ce kyan ɗan maciji yana nufin me? Abin da yake da kyau, kamar yadda maciji yake da kyau jikin shi, in ka taɓe shi da taushi, amma inda zai maka me? Wannan kyan a ciki idan da zai same ka ya maka, ya sa maka dafin shi, ya zai yi? Ƙila ma mutum ya mutu ko? Kaga amma a wajen shi yana nan da kyau a waje, amma a cikin shi yana ɗauke da wani abu da mu 'yan adam zai cutar da mu, ko da ko shi zai amfanar da shi ko? Sai shi yasa Bahaushe sai ce kyan ɗan maciji. To wanda yake da kyau a fuska, zahirin shi da yanda Allah ya halicci jikin shi, ƙila da ƙiran shi yana da kyau, amma halin shi bai da kyau, sai a ce mishi me? Kyan ɗan maciji. To shi Al'Abbas yana da kyau iri biyu ko? Kyawu na jiki, na suran jiki da Allah ya halicce shi, wanda a bisa wannan ake kiran shi da Kamaru Bani Hashim. Sannan a lokaci guda kuma suran shi, halittan shi ko kuma ɗabi'un shi, ɗabi'u ne masu me? Masu kyau. Waɗansu ɗabi'u masu kyau yake da shi suna nan da yawa. Suna nan da yawa waɗannan ɗabi'u ɗin masu kyau wanda muke da buƙatar mu san su domin mu kwaikwayi waɗannan ɗabi'un. Daga cikinsu akwai cika alkawari. Mutum ne mai mene? Cika alkawari. Mutum ne mai mene? Taimakon ɗan uwansa da taimakon mutane ko? Saboda me? Idan da wani ne zai je ya san ƙila za a kashe shi ko za a iya kashe ɗan uwan shi, ya je wurin? Ba zai je ba, zai ce kai, ba zan je ba gaskiya, ban san in mutu ko? Ƙila in mu ne haka za mu yi ko? Amma shi ɗan uwan shi ne da ya ga cewa ɗan uwan shi zai shiga cikin hatsari, ya ce ko yaya zai kasance tare da wannan ɗan uwan nashi a cikin wannan hatsarin, duk abin da zai same shi ya sami ɗan uwan shi. Wannan 'yan uwantaka ne ko rashin 'yan uwantaka? 'Yan uwantaka ne ko? Ya kamata mu zama mu ma 'yan uwanmu muna tare da su a lokacin daɗi da lokacin kunci, ko kuwa a'a, lokacin da suke jin daɗi mu zo a ci daɗi da mu, lokacin da za su sha wuya sai mu gudu? Haka ya kamata? Wanne ya kamata? Na farko kawai, lokacin da ake cin daɗi in je in ci da shi. In ya tashi yana shan wuya ko zai shiga wuya ko zai shiga hatsari in gudu. Haka ya kamata? Lokacin da ake jin daɗi ka kasance tare da shi ko? Lokacin da ake jin wuya ma mana shi ma mu zamo tare da shi. Wannan shi ke nuna 'yan uwantaka na gaskiya. To ɗaya daga cikin sifofin Al'Abbas shine ya kasance mai mene? Mai kiyaye 'yan uwantaka, kuma 'yan uwantaka na amana da gaskiya. Mun fahimci wannan? To ana ce mana lokaci yayi, zai zamo mun dasa aya. A shiri na gaba za mu ɗora, sai zamo mun yi tambaya har da wannan abin da muka yi magana a kai. Za a ba mu ansa?
Eh.
An tabbata?
Eh.
To Allah ya nuna mana. Masu kallon masu girma, a nan za mu dasa aya sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ya zamto mun ji abin da Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Sai mun haɗu a shiri ɗin na gaba. Kafin da nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.